Ta yiwu cewa wasu mutanen na yin kashe-kashe ne saboda sun jahilci irin narko da tanadin azaba da tagomashi na fushi wanda Allah subhanahu wataala ya tanadawa mai kisan kai. Yayin da wasu kuma ta yiwu sun san da ire-iren waɗannan dalilai, amma kuma son zuciya shine ya rufe musu ido. Wataƙila ko dai saboda suna zaton cewa wanda ya kisa idan ya tuba za a yafe masa, ko kuma saboda suna ganin cewa duk waɗannan dalilai da ake kawowa babu abin da ya same su a duniya. Amma masu ganin cewa bari su ci gaba da kashe mutane su zub da jinanan al'umma sa tuba daga baya, suna zaton cewa za su yi wa Allah wayo ne? A zaton su cewa ana wa Allah wayo? Ba a yi wa Allah wayo. Wanda kuke cewa za ku kashe rai, za ku yi abin da kuka dama ku tuba, to ai kuma naku ran hannunsa yake, kuma ya san makircin da kuke kullawa. Shi ne yake da ikon da zai iya barin ku yi din har ku tuba ko ya hana ku. Yana ɗaya daga cikin hukumar da Ubangiji subhanahu wataala zai muku shine ya ɗebe haske daga zuciyarku, ya haramta muku tuba, ya wanzar da ku akan laifin ku. Sannan ku manta cewa duk lokacin da ka kashe wani rai, wannan mutumin haƙƙin kai na kansa. Ba yanda za a yafe maka haƙƙin wannan mutumin sai an maka hisabi da shi ranar alƙiyama, ranar da ba kuɗi, babu wani mai ceto sai abin da ka aikata. Ranar da za a zo da azzalimi da tilin zunubai na mutanen da ya zalunta, da ayyuka watakila na alheri da yake zaton yayi, za a dinga ɗibar ayyukan alkhairinsa ana raba waɗanda ya zalunta. Idan alkhairinsa ya ƙare, sai a ɗebo zunuban waɗannan mutane a lafta masa, sai a jibga shi a wutar jahannama. Allah ka tsare mu taɓewa duniya da lahira. Amma waɗanda suka yi facakali da ire-iren waɗannan dalilai waɗanda suke nuni da narkon azaba da fushin Allah akan waɗanda suke kisan kai, saboda suna ganin cewa babu abin da ya same su a nan duniya, sun manta cewa a halin da muke ciki yanzu ba su da suke kashe ɗaiɗaikun mutane ba, ga Yahudawa nan suna kisan ƙare dangi ga mata da yara, zuwa sun kashe sama da mutum 34,000, amma Allah ya sa musu ido zuwa yanzu saboda duniya ƴar ƙanƙaniya ce a wajen Allah. Kai kake ganin tsayinta a wajen Allah, wani lokaci ne ƙanƙane suke yin wannan, kuma yana kallon su, kuma zai kama su tun a nan duniya. Kuma idan ya zara rayukan su, musamman ire-iren sojojin da ake amfani da su wajen kisan kiyashi a Gaza, ai suna mutuwa. Duk wanda ya mutu a cikin su yana wutar jahannama yanzu haka, yana kwankwadar azabar abin da ya aikata. Ko ba fa azaba ce da za ta yanke, azaba ce ta dindindin ta har abada. Da haka wanda yake ganin zai yi kisa, yana ganin ga wancan can yayi ba a kashe shi ba, ko kuma ya taɓa yi ba abin da ya samar, da haka bari ya ci gaba, ya ci gaba ɗin, akwai ran da lumfashinsa zai tsaya. Daga ranar da lumfashi ya tsaya, sabuwar rayuwa ce cikin azaba da fushi waɗanda ba za su yanke ba. Da haka wanda yake ganin babu komai, to mu zuba mu gani. Sheikh Ali Yunus, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman addinin Musulunci na jihar Kano, yayin da ke gabatar da littafin Alkaba'ir, ya koro dalilai manya-manya a cikin wannan littafi da suke nuni da narko da tanadin azaba waɗanda ya Allah subhanahu wataala ya tanada akan makasa. Yana da muhimmanci mu saurare su. Ko dai wanda zai saurari waɗannan dalilai bai taɓa kashe kiyashi ba, jin waɗannan dalilai zai sa ya ƙara kiyaye zubar da jini, saboda babu wata musiba mafi girma, babu wani zunubi mafi girma mafi sharri wanda ɗan adam zai tsinci kansa a ciki irin zubar da jini. Waɗanda kuma suke kashe-kashe ko suka taɓa yi ko suke da ra'ayinsu su saurara, za su ji cewa ga irin azabar da Allah tanada. Wataƙila idan suna da rabo sa gane su kiyaye. Hakika ba wanda zai ji waɗannan dalilan ya riƙa sakaci wajen kashe rai ko da ran dabba ne, balle ran ɗan adam. Da haka ina mana nasiha da mu saurari wannan karatu na Sheikh Ali Yunus a ƙarshe, saboda mu sami fa'idojin da za su kiyaye mu, su katange mu, su tsare mu daga faɗa cikin zuwa jinanan mutane. Wataƙila mu haddace su, mu faɗakar, mu ankarar, mu tsoratar da wasu suma su kiyaye faɗawa cikin ire-iren waɗannan miyagun laifuka da Allah ya tanada azaba da tsinuwa da dawama a wutar jahannama ga masu aikatawa.
سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب تعظيم قتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. A darasi da muke karanta wannan littafi na Kitabul Kaba'ir na babban malami a Sheikh Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya masa rahama. Yau za mu karanta darasi na 33, shine babin da yake cewa 32, darasi na 32, babin da yake cewa bab ta'zimi qatl an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq. Babin da yake bayani cewa daga cikin kaba'ira, ma'ana manya-manyan laifuka, akwai qatlin nafs allati harrama Allah, kisan rai wanda yake Allah ya haramta a kashe, illa bil haqq, in dai ba tare da cancanta ba. Duk wanda ya kashe rai wanda Allah ya haramta, ma'ana rai wanda yake masumi katangagge, to ya aikata kaba'ira, ya aikata babban laifi. Malam ya kawo athar yake cewa an Salim ibn Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu, daga Salim dan Abdullah dan Umar, Allah ta'ala ya kara musu yadda, Abdullah dan Umar da mahaifinsa. Qala, shi Salim yake cewa Ma'ana yana ba da labari game da mahaifinsa Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, lokacin da mutanen Iraki suka zo suna yin fatawa, suna yin tambaya cewa menene hukuncin wanda ya kashe sauro a cikin harami, me hukuncin wanda ya kashe sauro? To shine yake cewa da su, ma as'alakum anis saghirati wa arkabakum lil kabira. Ya ku mutanen Iraki, qala ya ahlal Iraq, ya ce ya ku mutanen Iraki, ma as'alakum anis saghira, kuna yawan tambaya game da ƙananan abubuwa, ku ne masu tambaya game da ƙananan abubuwa, arkabakum lil kabira, amma kuma kuna aikata manya-manyan laifuka. Ga kunan kuna tambaya, amma abin da kuke tambaya akai ƙananan abubuwa ne, alhali in kun duba laifinku kun aikata laifuka manya-manya. Sai ya ce samitu abi yaqul, na ji babana yana cewa, samitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, innal fitnata taji'u minha huna, fitina tana zuwa ko za ta zo daga wannan ɓangaren. Wa auma biyadihi nahwal mashriq, ya nuna da hannunsa ɓangaren al-mashriq shine mahudar rana, min haythu yatlu'u qarnu shaytan, ta inda wato qarnu shaytan, kawan shaydan zai bayyana. Ya nuna mashriq ɓangaren Iraki kenan, shine al-mashriq. Sai ce wa antum yadribu ba'dukum riqaba ba'din, a wannan yanki ne ku ɗin nan shashen ku zai riƙa saran wuyan shashe, ma'ana kuna yakar junanku tsakaninku. Sai ya ce wa inna ma qatala Musa alladhi qatala min ali fir'auna khata'an, ya ce ku sani cewa Annabi Musa alaihi salam wannan da i kashe shi daga cikin mutanen Fir'auna ya kashe shi ne khata'an, a bisa kuskure. Fa qala Allah ta'ala lahu, sai Allah ya ce wa Annabi Musa alaihi salam, wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna. Wa qatalta nafsan, kuma kai Annabi Musa ka kashe rai, fanajjaynaka min al-ghammi, amma muka tseratar da kai daga al-gham shine bakin ciki, ta yadda muka yafe maka kuskurenka. Wa fatannaka futuna, kuma muka jarrabe ka jarabawa. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya fitar da shi. Malam ya kawo wannan hadisi da yake bayani game da yadda mutanen Iraki suke fatawa, suna tambaya akan menene hukuncin wanda ya kashe sauro. Sai ya ce yanzu ku ne za ku yi wannan tambaya, alhali kun kashe wanda yake cikin mafiya daraja a wannan zamani, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Husaini. Ko mutanen Iraki da kuka kashe Sayyidina Husaini, yanzu kuke fatawa kuke tambayar menene hukuncin kashe sauro? Gashi kuna tambaya game da ƙananan abubuwa kuma kuna aikata manya-manya daga cikin laifi. To sai ce na ji babana Abdullahi dan Umar ya ce yaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fitina ai za ta zo ne daga wannan yankin, sai ya nuna ɓangaren ƙasar Iraki. Wa auma bi yadihi nahwal mashriq haisu yatlu qarn ash-shaytan, ya ce tanan ne kuma wato kahon shedan zai bayyana, ma'ana tushen fitina baki ɗaya ya kare a wannan yankin. Sai ya ce ku ne fa waɗanda za a wayi gari shashen ku yana yakar shashi. Kuma duk wanda ya kafa hujja da cewa Annabi Musa alaihi salam annabin Allah ai ya kashe wannan baƙibɗe, ma'ana wannan mutumin daga cikin mutanen Annabi Musa, to yayi haka ne, ku sani yayi haka ne bisa kuskure, domin har Allah ta'ala ma ya bayyana hakan a cikin Alkur'ani, ya ce wa qatalta nafsan, ya kai Annabi Musa ka kashe rai, fa najjaynaka min al-gham, amma da kai nadama sai muka yafe maka, muka tsamar da kai daga bakin ciki, wa fatannaka futuna, muka jarrabe ka jarrabawa. Saboda haka wannan ba hujja bace ga wanda zai zubar da rai ko zai zubar da jini na wani, ko da ko ba musulmi ba ne, in ba akan dalili ba, domin shi wannan bakin ba musulmi ba ne, kuma suna rigima ne da musulmi daga cikin Banu Isra'il, kamar yadda Allah ya ba da labari, wa dakhal madinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alayhi. Annabi Musa alaihi salam Allah ya ba da labari cewa da ya shiga gari sai ya tadda ana rigima tsakanin wato mutum biyu, wannan shi Ɗaya daga cikin wanda ake rigima daga cikin Banu Isra'ila ne, min shi'ati, daga cikin jama'ar Annabi Musa alaihi salam. Ɗayan kuma daga cikin mutanen Fir'auna ne, abokan gaba na Banu Isra'il. Fasaghathahu alladhi min shi'ati alladhi min aduwwihi. Shi wannan abin nan mutumin Banu Isra'ila sai ya nemi taimakon Annabi Musa cewa ga wannan Bakibde zai zalunce shi. Shi kuma Annabi Musa alaihi salam fa wakaza, sai ya dungure shi, ya tunkuɗe shi haka. Wakazahu ma'ana ya tunkuɗe shi. Kuma Annabi Musa alaihi salam Allah ya bashi ƙarfi, saboda haka daga tunkuɗewa kawai sai ya faɗi ya mutu shi wannan Bakibde. Qala, sai Annabi Musa ya ce hadha min amali shaytan, wannan yana daga tunziri na shaytan. Innahu aduwwun mudhillun mubin, domin shaytan abokin gaba ne wanda yake yana batar da mutum, mubin kuma mabayyani. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la. Kaga duk da cewa saboda tun kuɗe dan abin nan bakiftan nan da yayi ba yayi ne da niyyar kashe shi ba, a'a baya so ya zalunci wannan Banu Isra'ila din, amma daga nan kuma sai ya faɗi ya mutu, bai yi da niyya ba. Amma me ya ce? Yace inni zalamtu nafsi faghfir li. Hakan da yayi ya ɗauka cewa kuskure ne, ya zalunci kansa, yayi abin da bai kamata ya haka ba, dama ba da niyya yi ba. To kaga wannan ya nuna cewa ko da mutum ba musulmi ba ne, to bai halatta a kashe shi ba in ba da me ba, da dalili ba, in ba da dalili ba. Shi yasa ya ce hadha min amali shaitan, don ba da niyya ya aikata abin da ya aikata ba. To malam ya kawo wannan asar na farko domin ya nuna girman laifi na kisan rai ko da ba na musulmi ba ne. To ina garin da yake na musulmi? Kuma dama Allah ya faɗa cikin Alkur'ani game da wanda ya kashe musulmi matsayinsa da kuma uƙubar da Allah ya aje masa. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adaban 'azima. Wanda ya kashe rai na mummuni da gangan muta'ammidan, to ga hukuncin sanji Allah, fajaza'uhu jahannam, makomarsa a lahira ita ce wutar jahannama. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya haifi shi da wannan, wa la'anahu, kuma ya la'ance shi, ya nesantar da shi daga rahamarsa, ya yi fushi da shi kuma ya la'ance shi, wa adda lahu azaban aziman, kuma ya aje masa azaba mai girma. To wannan mummuni kenan wanda ya kashe rai na mummuni, ga irin hukumar da Allah ta'ala ya ce ya aje masa. Saboda haka ko da rai ba na musulmi ba ne, bai halatta a kashe shi ba sai da me? Sai da dalili. Sai ce illa bil haqq, sai da hakki, sai da dalili. Walahuma Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi an al-Miqdad radiyallahu anhu, daga Miqdad Allah ya kara masa yadda. Qala, yake cewa shi Miqdad, qultu ya Rasulullah, ya ce nace wa manzon Allah, ya ma'aikin Allah, ara'aita in iltaqaitu ana wa rajulun min al-kuffar, ya ma'aikin Allah, idan an ja daga a wajen yaki a jihadi, sai na gamu da wani mutum daga cikin kafirai, ma'ana ya zare mun takobi, faqtatalna, sai muka yi yaƙi da shi a wajen yaƙi ba, a filin yaƙi, sannan tsakanin musulmai da waɗanda suke kafirai a filin jihadi. Yace sai kafirin nan muka yi yaƙi da shi, fa daraba ihda yadayya bisayf, sai ya sare ɗaya daga cikin hannuna da takobi, faqata'aha, sai ya yanke hannun. Thumma ladha minni bi shajara, da na kai masa sara da ɗaya hannun sai ya guje min, ya fake a bayan wata bishiya. Fakala, ya ce aslamtu lillah, na musulunta ga Allah. Aqtulu, da na daga takobi in kai mai sara, ko kuma tunda ya ce ya musulunta dole haƙura. Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la taqtulhu, kada ka kashe shi, domin me ya ce aslamtu lillah. Fa innaka, dalili kuwa domin in kataltahu, in ka kashe shi a wannan lokacin, fa innahu bi manzilatika, yanzu matsayinsa ya koma matsayinka, wa anta bi manzilatihi, ka koma kai kuma matsayinsa. Qabla an yaqula kalimatahu allati qalaha, kafin ya faɗi kalmar da ya faɗa. Kaga wannan hadisi yana nuna lallai kashe rai ba ƙaramin laifi ba ne. Ka duba irin wannan yanayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da wannan amsa. Ana fa yaki tsakanin musulmi da kafirai, jihadi.
Sannan wannan yana ɓangaren kafirai, ya kai wa musulmi sara, sai ya sare masa hannu, sai ya sare masa hannu. Da ya ga musulmin zai kai masa ramuwa, sai ya guje ya fake a bayan bishiya. Kuma da ya guje sai ce mai aslamtu lillah, ya musulunta. Ka san waɗanda ba musulmi ai ba san watakila abin da ake faɗa ba a musulunta ko? Kawai ya ce na zama musulmi ne ma, aslamtu lillah. Sai ya ce in yayi hakan zan ma'ana kai masa sara ko dole din tunda ya ce aslamtu lillah in ƙyale shi. Sai ya ce a'a, ba za ka sare shi ba, za ka yi masa sara ba, dole ka haƙura. Dan ya riga ya ce aslamtu lillah, ya yi musulunta, ya musulunta saboda Allah. In ko ka sare shi ka kashe shi a wannan lokaci, to an canja matsayi. Kai yanzu ka koma matsayinsa kafin ya faɗi wancan kalma, shi kuma ya koma matsayinka bayan ya faɗi wannan kalma. Malamai suka ce abin da ake nufi, ai ya koma, kai ka koma matsayinsa, ai mubahud dami. Yanzu kai da ka kashe shi, to yanzu kai ma jininka ya halatta za a kashe ka, don ka kashe rai na musulmi. Shi kuma da ya ce aslamtu lillah, ya koma matsayinka ma'asumud dami, jininsa ya zamo a tsare, bai halatta a zuban masa da jini ba. Kamar yadda da kai lokacin da ya sare ka ɗin nan, kai ma'asumud dam ne saboda kai musulmi ne, amma gashi ya riga ya sare ka, amma daga baya ya ce aslamtu lillah. To wannan ya nuna cewa duk da cewa yana ɓangaren kafirai ya cutar da musulmi, amma tun da ya riga ya furta wannan kalma, to kuma bai halatta ka kashe shi ba. In ka kashe shi, to ka kashe wanda jininsa ya kuɓuta. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum. Duk wanda ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah ya zama ma'sumud dami, bai halatta a zubar da jininsa ba. Asamu minni dima'ahum wa amwalahum, bai halatta a taba dukiyarsa ba, illa bi haqqil islam, sai dai abin da ya aikata wanda musulunci ne ya ce ayi haka. Amma in ba haka ba, to bai halatta ba a zubar masa da jini. Duk da abin da wannan ya aikata, gashi an ce kada a taba shi, dole a haƙura, dole a haƙura. Ya riga ya ce aslamtu lillah. Wanda ba musulmi ba ne bai san kalmar da zai faɗa ba ya shiga musulunci, amma wannan kalmar shi a fahimtarsa ya zama musulmi, ya ce na zama musulmi ni ma. Me yake nufi? Ya yadda da Allah kenan, kadaituwar Allah, ya yadda da annabta annabi, domin wanda bai yadda da guda biyun nan ba, shahadatin, bai zama musulmi ba. Kenan ya ce aslamtu lillah, ya ce ya zama musulmi. Kamar ya ce ni la ilaha illallah muhammadur rasulullah, dole kai me jininsa ya tsare, bai kamata ko bai halatta a zuwan masa da jini ba. Walahuma an Usama bin Zaid radiyallahu anhuma, Imam al-Bukhari da Muslim sun fidda hadisi daga Usama da Zaid, Allah ya kara masa yadda. Hibbin Nabi sallallahu alaihi wasallama wa ibn Hibbi, wanda yake manzon Allah yana kaunarsa Usama kuma yana ƙaunar mahaifinsa shine Zaid. Kala Usama ya ce ba'athana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ila al-khuruqat, manzon Allah ya aike mu sallallahu alaihi wasallama a cikin wata runduna ƴar karama, ila al-huruqat, izwa wata kabila min Juhaina, daga cikin kabila ta Juhaina, wani ɓangare na kabilar Juhaina su ake cewa huruqat. Fasabbahna alqauma, sai muka yi sammako muka fada musu da yaki. Fahazamnahum, suka yaƙe mu muka yaƙe su, amma muka yi nasara a kansu. Falahiktu ana wa rajulun min al-ansar rajulan minhum, yayin da ake cikin yaƙi sai wani mutum daga cikin waɗannan ƙabila na kafirai sai ya juya a guje, ni in ji Usama da wani mutum daga cikin mutanen Madina Ansar sai muka bi shi a guje, ma'ana yana gudu muna bin sa a baya. Falamma gashaina, da muka riske shi muka kai gare shi, kala sai ya ce la ilaha illallah, ya faɗi wannan kalma. Fa kaffa anhu al-ansari, yana faɗa sai wannan mutumin Madina ya tsayar da makamansa, ya tsayar da dokinsa, bai kuma kai masa farmaki ba. Fa ta'antuhu bi rumhi, ni kuwa inji Usama sai na kai masa suka da mashina. Fa qataltuhu, sai na kashe shi. Falamma qadimna balagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, da muka dawo gida sai aka ba manzon Allah labari sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya faru fa, an je ana yaki, wani mutum cikin kafirai Ya juya da baya a guje, da Usama da wani mutum cikin Ansar suka bi shi. Shi mutumin da aka ba a guje da ya ga za a cin masa sai ya ce la ilaha illallah. Saboda haka wannan mutumin Ansari, mutum Madina, sai ya dakata, bai ci gaba da binsa ko ya kai masa sara ba. Shi ko Usama sai ya soke shi da takobi da mashinsa, sai ya kashe shi. Da ga ya manzon Allah wannan labari, fakala, sai ya ce da Usama, ya Usama, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah? Yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Qultu ya Rasulullah, inna ma qalaha muta'awwidan. Usama ya ce ya ma'aikin Allah, ya faɗa ne kawai dan ya fake, dan baya so a kashe shi, amma ba gaske ba ne. Dan me da bai faɗa ba sai da ya ga an rigaya an cin masa da makami? Ya faɗa ne ba da gaske ba, muta'awwidan, dan ya tsare kansa kawai kar a kashe shi. Qala fa qala, sai manzo Allah ya ce akataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah? Yanzu kai Usama ka kashe mutum bayan ya ce la ilaha illallah? Fama zala yukarriruha. Manzo Allah yana maimaita wannan magana sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Usama, ka kashe mutum bayan ya ce la ilaha illallah? Yana ta maimaitawa. Hatta tamannaitu anni lam akun aslamt qabla dhalika al-yawm. Usama ya ce har ma nace kai, ina ma ban musulunta ba sai wannan rana, saboda ya dinga maimaita kalmar. Wa fi riwaya annahu qala, a wata riwaya da Usama ya ce ya Rasulullah, ai ya faɗi wannan kalma ne saboda ya ga makami a kusa da shi, ba da gaske yake ba. Sai manzon Allah ya ce afala shaqaqta an qalbi? Me yasa baka tsaga zuciyarsa ka gano ba? Yanzu har ka iya leko zuciyar kenan, ka gane ba da gaske ya faɗa ba. Ca nake abin da harshe ya faɗa, zuciya Allah ne ya san me ke cikin ta, kuma harshen sa ya riga ya ce la ilaha illallah. To kai ina ka leko ka gano abin da ke zuciya cewa gaske ne ko ba gaske ba? Tun da ya faɗa ya magana ta ƙare, shikenan, jininsa ya kuɓuta, bai halatta ka kashe shi ba. Afala shaqaqta an kalbihi, me yasa baka tsaga zuciyarsa ba lokacin da ya faɗi wannan kalma, ka gane gaske ne ko ba gaske ba? Wali Muslimin annahu qala, Imam Muslim yake cewa qala ya Rasulullah, shi Usama bayan ya ji wannan magana sai yake cewa ya manzan Allah, ya Rasulullah, istaghfir li, ka nema min yafiyar Allah, ka nema min Allah ya gafarta min. Istaghfir li, ka nema min yafiyar Allah, Allah ya gafarta min abin da na aikata na kuskure. Usama yanzu ya gane cewa ashe abin da yayi babban kuskure ne, ashe abin da yayi babban kuskure ne. A kashe socket na abin da ya aikata babban kuskure ne. Saboda haka sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema masa gafara Allah, ya nema masa gafara Allah saboda ya aikata kuskure, saboda ya aikata kuskure. Fakala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce da Usama, fa kaifa tasna'u bila ilaha illa Allah idza ja'at yawm al-qiyamah? Ya kai Usama, yanzu wannan mutumin ya ce la ilaha illallah, yanzu in ka tashi a gaban Allah a gobe kiyama ya zaka yi da shi? Me zaka ce wa Allah? Mutumin da ya ce la ilaha illallah ka kashe shi, ya zaka yi a ranar alkiyama da wannan babbar kalma ta la ilaha illallah? Saboda haka Usama sai hankalinsa ya tashi, ya ce ya Rasulullah, ka nema min gafara Allah, na yi kuskure, na yi kuskure. Wannan hadisi kamar yadda muka gani shi ma dai yana bayyana girman ainihin wato laifin kashe mutumin da yake musulmi. In dai musulmi ne to jininsa ya zamo a kubutacce, kubutacce ne, bai halatta a zuban masa da jini ba. Walil Bukhari an Ibn Umara radiyallahu anhuma, Imam al-Bukhari ya fidda hadisi daga Umar, Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, marfu'an, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la yazalu al-abdu fi fushatin min dini, bawa ba zai gushe ba fi fushatin min dini, yana cikin zaman lafiya, yana cikin yalwa a cikin addininsa, ma lam yusib daman haraman, muddin bai zubar da jini na haram ba, muddin bai zubar da jini na haram ba, yana cikin zaman lafiya, yana cikin aminci, yana cikin kwanciyar hankali, yana cikin fusha, ma'ana yalwa a cikin addininsa. Amma ranar da ya zubar da jinin musulmi to ya kuntatawa, ya shiga cikin hali na kunci, ya kuntatawa kansa. Wanda yake nuna cewa lallai zubar da jini na musulmi Yana cikin manya-manyan laifuka da Allah ta'ala ya hana, kuma ya rattaba uquba mai girma akai, ya sanya uquba mai girma akan wanda ya zubar da jini na musulmi. Malam cikin hikimarsa mai wannan littafi sai ya fara kawo hadisin da ya nuna koda ba musulmi ba ne bai halatta ka zubar da jininsa ba. Musulmi min babi aula, musulmi ya fi cancanta a tsere jininsa in har bai halatta a zubar da jinin wanda yake ba musulmi. Shine kissar Annabi Musa alaihi salam da wannan kibba kibde mutumin Misra wanda yake ba musulmi ba ne. Amma ka duba yadda Annabi Musa ya yi yayi nadama duk da cewa ya kuskure ya aikata, amma sai ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, na zalunci kaina, na yi kuskure. Bai yi da nufin yayi kisan kai ba, amma gashi ka duba annabin Allah ba, sai ce rabbi inni zalamtu nafsi. To ina ga wanda ya kashe rai da gangan, ina ga wanda ya kashe rai na musulmi, wannan shine babban zalunci. Shi yasa yana cikin manya-manyan kaba'ira bayan shirka da Allah, to kisan kai yana cikin manya-manyan kaba'ira, yana cikin manya-manyan kaba'ira. Akwai asar da malam bai kawo ba, mai sharhi ya kawo, yake cewa an rawaito daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, yake cewa mahaifinsa Umar dan Khattab wani mutum ya rubuta masa, anna rajulan kataba ilaihi yatlubu minhu an yaktuba lahu al-ilma kullahu. Wani mutum ya rubuta Abdullahi dan Umar, ya ce ya Abdullahi, ina so ka rubuta min, ka gaya min ilimi, amma maƙurar ilimi. Menene ilimi? Domin ya ce an yaktuba lahu al-ilma kullahu, ya bashi bayanin menene ilimi baki ɗaya. Kala sai ya ce shi mutumin ya rubuta haka, sai Abdullahi dan Umar ya rubuta masa takarda, sai ya ce innal ilma kathir, ka sani cewa ilimi yana da yawa, lakin sai dai in istata'ta an tati yawm al-qiyama, in har ka sami iko ka tashi a rana alkiyama, khamisul batni min amwalil muslimin, cikinka a dame, baka taba dukiyar musulmi dan ka cika cikinka yayi kai tumbi ba, ka tashi saboda kayi haƙuri baka samu ba, ka tashi ranar alkiyama cikinka a dame, khamisal batn min amwalil muslimin, baka taba dukiyar kowa ba, baka da shi, amma kayi haƙuri ka mutu da me, da cikinka a dame da yunwa, amma ka tsare kanka baka taba dukiyar wani ba. Khafifu dhahri min dima'ihim, sannan ka je lahira baka ɗauki nauyi na jinin wani ba a gadon bayanka, baka da hakkin kowa a wuyanka. Kafin lisani yana aradihim, ka tsare harshenka gaba da mutuncin mutane, ka tsare harshenka gabarin, alhamdulillah, gabarin mutuncin mutane. Laziman li jama'atihim, sannan ka lazamci jama'ar mutane. In kai wannan abu huɗu to fa fa'al, ka iya wato kai ƙoƙari ya zama mutuwa ta zo gare ka, ka kiyaye waɗannan abubuwa guda huɗu. Yace wannan shine ƙuryar ilimi, inji Abdullahi dan Umar. Ka tashi a ranar alkiyama cikin ka adame, ka mutu da yunwa, baka miƙa hannu ka taɓa dukiyar wani ba a cikin musulmi. Ka tashi a ranar alkiyama gadon bayanka babu nauyi na jinin wani, baka zubar da jinin kowa ba. Na uku, harshenka baka shiga mutuncin kowa ba. Ka tashi a gaban Allah babu wani wanda zai ce da kai yana banka hakki na me, na mutunci akan harshe. Sannan a ƙarshe baka raba kan musulmi ba, kana tare da jama'ar musulmi, baka ware ka bar jama'a ba, kana tare da jama'ar musulmi. In kai wannan huɗu to ka gama haɗa ilimi baki ɗaya. Wannan shine ilimi, an gane ko? Wannan shine ilimi. Duk wanda ya san wannan to ya san me? Ya san ilimi. Duk wanda ya samu wannan ya samu ilimi. Saboda haka yake gaya masa ya waɗannan al'amura su ne jima'ul ilm, matattara ta ilimi baki. Duk wanda ya san wannan to ya koma ya kwance sa kawai. Ka san cewa hakkin musulmi haramun ne ka taba dukiyar wani, ka tsare hannunka gabarin wannan. Ka san cewa haramun ne ka taba jinin wani, ka tsare kanka gabarin zubar da jini. Ka san cewa haramun ne taba mutuncin wani, ka tsare kan harshenka gabarin shiga hakkin wani. Sannan kuma ka yi ƙoƙari ka kasance tare da jama'ar musulmi, baka ware ba, ka bi can ko ka bi can, kana kan siratul mustaqim. To in ka san wannan ka koma kai baccin ka kawai, ka san ilimi. Domin ka tsare zaka tashi lafiya lau ranar alkiyama. Muddin kana da tauhidi ingantacce to shikenan kai baka da matsala.
Duk wanda ya tashi ranar alkiyama da wannan matsala guda huɗu, to ya tashi da babbar matsala a gaban Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce ala inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaikum haram. Ku sani ya ku mutane, da jininku da dukiyarku da mutuncinku tsakaninku haramun ne. Ba yadda wani ya taba jinin wani ba ko dukiyar wani ba ko mutuncin wani ba. In ka taba, to zaka tashi a ranar alkiyama a cikin wato waɗanda za su tashi da nauyi a bayansu da matsala mai girma. Allah ta'ala ka tsare mu.
To Allah saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu taɓewa duniya da lahira, ya shirya da al'ummar mu, ya kuɓutar da jinanan waɗanda ba ruwansu waɗanda ake zubarwa dare da rana a cikin al'ummar mu. A kullum nakan faɗi, kashe-kashe a Najeriya zunubi ne da alhakinsa ya fi komawa zuwa ga shugabanni saboda rashin zartar da hukunci da suke. Kar su zaci cewa an kashe sun yi shiru ko an kama an ɗaure ba ɗau matakin da ya dace da shari'a ba an kuma kashewa sun ƙyale, su zaci cewa abin ya tafi haka. Shekara 100, shekara 200, shekara 1000, ko da shekara miliyan za a ba su, dole mulki zai ƙare, dole lumfashinsu zai ƙare, dole za a binne su a ƙarƙashin ƙasa. Kuma a can ɗin sakamako ne zalla, ba maganar a yi sulhu ko a gyara ko a yafi. Kurkukun Allah ba ta ɗan adam ba ce, da haka mu zuba mu gani. Allah ka shirye su, ka ba su ikon gyarawa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala muna gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.